Salamu alaikum derɗiraaɓe, ɓe wari jaɓɓugo Rabiu Kwankwaso, mawɗo jam'iya laatinga nga laami ha Kano hannde. Ka Abba Gida Gida on woni mawɗo man. Ɓe pat maɓɓe ɓe ɗo hawri ha ɗo, ɗo ka pat wakkere rewɓe on derɗiraaɓe. En laari ɓe wari ha ɓe jaɓɓa man. Nda saraki en lamɗo, nda himɓe je ɗo vurta man. Malgré député Ali Basiru fu waran, amma o heɓi hannde e siko maako maayi, Allah yaafu ɗum, madame man Allah hokku ɗum arzanna Firdausi. E derɗiraaɓe, nda ummaatoore je ɗo jippa man. Nda ɓe, nda ɓe, ɓe ɗo wara derɗiraaɓe. Nda himɓe je ɗo wara man derɗiraaɓe, nda ɓe. Nda himɓe je wari yotti man, monsieur le maire jaɓɓama mon, nda himɓe man. Welcome, welcome. Nda Alaji Awal, nda Alaji Babaji, wala mo waray ha ɗo, himɓe may pat yaldiri derɗiraaɓe. Kanjum min ɗo vi'a mon, Alaji Rabiu Kwankwaso wari ha ɗo. O yotti Nigeria bo be jam be de'e, o yotti Cameroun be jam be de'ende. Min ɗo filma kadi derɗiraaɓe, nda Alaji Rabiu man, Allah gaisuwa Alaji, Allah barkiɗin mo, nda mo, e ko moye ma nda himɓe je wari bo derɗiraaɓe. Yowwa baba, himɓe pat yotti be jam be de'ende bo derɗiraaɓe. Min yetti, min yettiti, wala ko min viyata aéroport Ngaoundéré, be himɓe Ngaoundéré, worɓe be rewɓe, mawɓe be famarɓe. Min jaɓɓi, min jaɓɓiti, min yetti bo. Isoko moɗon, nda Alaji Rabiu Kwankwaso, Nigeria one.
Matasan Hausawa waɗanda kuke yin Kwankwasiyya, ya kamata ku ji kunya. Matasan Hausawa waɗanda kuke jikokin Muhammadu Rumfa, jikokin Muhammadu Alwali, ya kamata ku ji kunya. Yanzu a duk ƙasar nan, idon mutane ya dawo kanku. Za ku san ciwon kanku? Za ku san darajar kanku? Za ku daina bin miƙiyinku? Rabi'u Musa Kwankwaso miƙiyin Hausawa ne, miƙiyin Hausawa ne, miƙiyin Hausawa ne, ko ku yadda ko kar ku yadda. Inda Allah ya taimake ni, Rabi'u Musa Kwankwaso da hujjoji da dalili nake faɗa muku ko shi wane ne. Rabi'u Musa Kwankwaso yana cikin manya-manyan mayaudara waɗanda suke yaudarar Hausawa. Za mu fara da a da inda Rabi'u Musa Kwankwaso ike hawa jirgi ike tafiya kudancin ƙasar nan. A wannan lokacin dukanmu ji muna Rabi'u Musa Kwankwaso ma Bahaushe ne ko kuma mai kishin Hausa. Me isa ake faɗa da tsakanin Hausawa da 'yan kudu? To sai mu koma mu gani. Ai mun san faɗan ba da Hausawa ba ne, amma abin akan Hausawa ike ƙarewa. Rabi'u Musa Kwankwaso da irin su El-Rufa'i da manya-manyan malaman addinin Fodiyanci suke tunzura Fulani su yi wa 'yan kudancin ƙasar nan ta'addanci. Mu kuma a wannan kawaici namu na tsiya, idan aka zo ɗaukar fansa, ba za mu ce a'a, waɗannan Fulani, waɗannan Hausawa ba ne, ba mu ware kanmu daga jikinsu ba. Sai ta'addancin da Fulani suka yi, mu ma sai i shafe mu. Dan Allah, Rabi'u Musa Kwankwaso baya hawa jirgi i tafi kudancin ƙasar nan? Ashe idan ya je, ce ike cewa da 'yan shugabannin kudancin Najeriya, Hausawa mahaukata ne, ku kore su, mutane ne marasa daɗin zama. Sai kuma i zo gurin Hausawa i ce, na zo in karɓa muku hakkinku, ban yadda ai cin zalinku ba. Ashe data ike tarawa in ya tsaya takara don Hausawa da suke kudancin ƙasar nan su zaɓe shi. To Allah ya tona wa Rabi'u Musa Kwankwaso asiri. An ƙona Hausawa da ransu a Sokoto. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana? An yanka Hausawa mutum 200 a rana ɗaya a Zamfara. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana? Fulani sun ɗauki jinjirin Hausawa sun dafa, sun ce Hausawa su ci. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana? Fulani sun ebi 'ya'yan Hausawa sun zuba wa karnukansu na Fulani sun ci. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana? Yanzu dubbannan ƙauyukan Hausawa sun zama kufai. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana? Amarya da ango kwanan nan a Katsina ba a fi wata 6 ba, Fulani suka ƙone ta ita da angonta da dangin uwa dangin uba. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana? An je cikin coci, Hausawa Kiristoci suna biki, Fulani suka harbe su, angon da amarya, suka ɗauki mutum 41 suka yi jeji da su. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana? Hausawa, Hausawa jikokin Muhammadu Rumfa, ku ji kunya. Jikokin Muhammadu Alwali, ku ji kunya. Da wacce fuska za ku kalli Muhammadu Alwali, wanda Kakannin Rabi'u Musa Kwankwaso da kakannin Abba Riga-Riga su suka yi masa kisan gilla. Anya Hausawa ba za ku ji kunya ba? Hausawa jikokin Muhammadu Rumfa da kowa yanzu ku ake kallo ake mamaki. Akwai yanzu Bahaushe guda ɗaya da zai saka jar hula ya ce shi ɗan Kwankwasiya ne? Ta'addancin da ake mana, Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa magana ba. Kai ƙarewa ma da aka tambaye shi meye matsalar tsaro, wankewa Turji da Aleru da Dogo Gyaɗi yayi. Ce waɗanda suke ta'addanci almajirai ne. Wai idan mutum ije gidan mai sai ka hararsa akan yana da babbar mota da kyakkyawar riga, in suka girma su ɗau bindiga su kashe iyayen su kashe al'umma. Yake so i ɗora ta'addancin da su Turji da bakinsu suna faɗa jihadin ɗan Fodiyo suke, ya ɗora akan 'ya'yan Hausawa. Yanzu tun da Abba Riga-Riga ya ci, an ebi dubbannan Fulani an tura su ƙasashen waje da kuɗin ku, kuma kuna aikin a daidaita sau, kuna gadi, kuna yankan farci, kuma dukiyar ku ce, kuɗin ku ne. Ana nan ana karɓe gonakin Hausawa a Na'ibawa. Ku tafi jejin Ɗan Sosuwa, ku tafi jejin Falgore, ku je ku ga gine-gine irin na ƙayatarwa ko a Dubai iyakaci kenan. Abinda Rabi'u Musa Kwankwaso i ɗora a inda Ganduje ya tsaya. Hausawa, ku tuna Rabi'u Musa Kwankwaso da ije gurin Shehun Borno lokacin da ike kamfen, ce ya ce ya zo daga ƙasar Fulani. Ƙasar Hausa ya kiranta ƙasar Fulani. Ya ce kuma in ya ci zaɓe zai inganta rayuwar Fulani. To yanzu ga gaskiya ta fito, daga cin zaɓe ya tafi Murtaniya ya ɗebo dubbannan Fulani, ana nan ana karɓe gonakin Hausawa, ana karɓewa ana gina wa Fulani gida a jihar Kano. Tarihi zai la'ance ku. ‘Ya'yanmu na Kano, Hausawa tsantsa, tarihi ba zai yafe muku ba. Domin a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi kisa ake, amma a Kano kuma ana ruguza Kano ɗin gaba ɗaya. Dama Bello Bodejo ya ce ai Fulani ne ma suka kafa Kano. Don haka Hausawa, ku buɗe idonku. Yanzu gashi ya tafi Kamaru. Da ya tafi Kamaru ya je za a ana nan ana rerewa 'ya'yan Fulani, za a ɗauki dukiyar Hausawan jihar Kano kuma a yi musu indigene, a tura su su karatu, kuma su da su zo su zama su ne shugabanni a kanku. Ku je airport ku ga Fulani suna nan, ko Hausa ba su iya ba ma kuma, amma su ne manya-manya jagorori a airport ɗin Kano. Ku je jami'o'inmu ku ga inda ake hana 'ya'yan Hausawa admission, a nan ake ebo 'ya'yan Fulani daga Murtaniya, daga Gambia, daga Senegal, daga Mali, ake ba su wannan takardu su yi karatu kuma a ba su ofa su yi aiki. Ku duba ku ga jami'an tsaronmu gaba ɗaya an hana Hausawa, 'ya'yan Fulani ake ɗauka. Hausawa, ku duba ku ga masallatanmu gaba ɗaya Fulani sun yi garkuwa da shi. Banda shehin malami Nura Khalid, duk malaman nan an kore su, an hana su, wasu an kashe su. Hausawa, tarihi zai la'ance ku. Hausawan jihar Kano, ku cire wannan jar hula. Daga hawan Abba Gida Gida ya fara rugujewa gidajenku. Rabi'u Musa Kwankwaso miƙiyin Hausawa ne. Rabi'u Musa Kwankwaso mayaudari ne. Ku je ku ga irin gine-gine na alfarma da Rabi'u Musa Kwankwaso ikewa Fulani a jihar Kano. Gonakin Fulani, gidajen Fulani, a gonakin Hausawa ana tashi ana karɓewa ana bai Fulani. Hausawa, matasa ku ne gatanmu, matasa ku za ku kare darajarmu, matasa ku za ku kare tarihinmu. Fulani ƙasa suke nema, ƙasa suke nema, ku tahi daga barci. Kun san ni ba na ƙwaina sai da zakara, zan ɗora muku Rabi'u Musa Kwankwaso ku ji da kunnen ku, ku ga da idon ku, ku ji abin da yake faɗa wa Shehun Borno.
Kuma mutum yana shakka ya kalli kan sarki ya gani yana shakka. Saboda haka mu hankalin mu a kwance yake. Shi sa duk inda muka je, duk mai sarauta ko a ƙasar Fulani, in ka ga rawani, in ka ba ka ga jan hula ba, to ba gada yi ba, wannan gargada ce kawai da ne. Amma da inda ake sa rawanin da inda ba a fito da jan hular gabaki ɗaya, to duka Kwankwasiya ce, domin a nan muka gano tsarin da tabbatar da cewa an taimaka wa talaka a wannan ƙasa tamu. Saboda haka a madadinmu dama muna kishi, saboda ka san mu Fulani a can abin nan so muke yi, duk wanda yake wanda suke baya bayan mu Mu tabbatar da cewa mun kula da su.